An ce ka ce.
Asali da Omoyele Sowore ke ci gaba da sukan lamirin fada shugaba Tinubu, shi karibin in ya samu kyalere Olayinka ne da ya bila yana shagubewa Omoyele Sowore cewa wanda yake neman takarar shugabancin kasa ne ke samun ƙuri'a 14,000 abin dariya. Sai dai can sa'ilin da alkalima ke nuna cewa Ayodele Fayose ya ajiye jam'iyyar PDP, kuma an hange shi da Aregbesola, sakataren riƙon jam'iyyar ADC. A gefe guda an ya samu da ke ƙarin hasken zibe dalilan suka sanya ya zamo gagarbado a siyasar wannan ƙasa.
A ƙarshe dai, tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma tsohon takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a taron Najeriya, Atiku Abubakar, ya ɓamɓare ɓamɓorin ɓoye-ɓoye game da maganar ganin da ya yi da tsaffin jigajigan tsohuwar jam'iyyar CPC, da ya ce wannan gani dai ya gaya mai cewa akwai haske, yayin da aka ji jam'iyyar APC na ƙara jaddada wa duniya cewa babu wani taron dangi na jam'iyyu a Najeriya da zai iya girgiza maganar ƙara zaɓen Tinubu a wannan ƙasa. Shi kuwa ministan babban birnin tare Abuja Nyesom Wike gaya wa tsohon shugaban ƙasa Jonathan yake yi cewa ya taka sani dai kada a mai ingiza mai kan turuwa wajen ganin ya ƙara taka takara.
Asali da alkalin ke nuna da cewa 'yan matan makarantar Chibok sun cika shekaru 10. Wani rahoto ne na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi karaske akan hali da ake ciki. Amma tuna gefe guda alkalma ke da cewa gwamnati tarayya ta sassako bashin dala miliyan 10,000 cikin shekaru 2.
Sa'o'i kaɗan da sakin sirdin suburbuɗar fada shugaban ƙasar jam'iyyar haɗaka ta ADC ta yi akan abin da ya fara jihar Rivers. Fada shugaban ƙasar ta bara tana gaya wa duniya cewa lokaci da za ta fara fallasa ADC don 'yan ƙasa su gane ina aka dusa. Yayin da aka ji ministan babban birnin tare Abuja da ya kawo kaɓa-kaɓa da aka samu a jihar Rivers na gaya wa duniya cewa an riga an samu daidaito da Fubaran, da ya ce a gaya wa duniya jinkirin ganin Fubaran a ranar Alhamis a fadar gwamnatin jihar Rivers ba zai haramta mai kujerar shi ta gwamna ba. Tun ma dai a ƙarshe aka hangi gwamna Fubaran a Fatakwal ta jihar Rivers bayan ɗebe tsammanin da ba gan shi Alhamis ba, sai gashi a juma nan da magoya baya suka ce a ƙarshe dai burin su ya cika.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Kacen wannan rana. Wanda ni Alisa Mego tare da
Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
A yi sa lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar ranar 4711 tintin. Maganar kai kawo na saba ta juya tanzibe alƙalin siyasan da aka gi mata na korafin cewa ya dai kamata a ba su dama. Na su ma dai su rinka gwagwura suna dabe madafin iko a wannan ƙasa ta da alƙalin su zai ƙara yawa. Tuni ma dai rahotanni ke nuna cewa mataimakin kakakin majalisar wakilai ta nan Najeriya Benjamin Kalu ya bula yana tabbatar da cewa akwai dai tsari mai gwaɓi na tabbatar da cewa an kirkiri wani dama ga mata su ma dai su samu dama na dafe wasu adadin kujeru a majalisar wakilan Najeriya. A coci dai ba wai za a yi musu alakora ba ne. Amma dai za a ba su dama na su masu dama a siyasar wannan ƙasa domin tabbatar da garcewa sun dafe kujeru da daman gaske. Har ma dai Benjamin Kalu yana tabbatar da cewa za mu yi dukkan maiwa na tabbatar da ganin cewa kadarko da ke hana mata motsi a siyasar Najeriya, za mu tabbatar da ganin cewa mun tumurmushe shi domin samun baiwa matan dama su ma dai su jarraba ƙarfin basirarsu wurin jagorancin wannan ƙasa. Caku a gefe guda shi jigo a jam'iyyar PDP ne bile na tabbatar da cewa kada a raya.
Peter Obi fa na Labour Party da zaka dai yake shishinan ADC yana da kaso 40 na ƙuri'u idan an kaɗa su tun kafin ma a tafi maganar taka takarar neman shugabancin wannan ƙasa. Dani Ulashi ya ce a fa zahirin gaskiya a daina kewaye-kewaye. Hakika Peter Obi fa yana da ƙarfin kwanji a siyasa wannan ƙasa, kuma yana da farin jini da hasken ɗan goma da 'yan Najeriya suke markalo a siyasa wannan ƙasan da zaka dai a ce a taka takara neman shugabancin ƙasa ya riga ya dafe kaso 40, sai dai nemi ƙari kurum. Ta kuwa a gefe guda tuni alƙaluma suke nunar da cewa limamin Kwankwasiya da ma dai ƙarifan shi suna ƙara matsakaimi na tabbatar da ganin cewa ba su fi hana wasu su zo su marabce su domin su shiga jam'iyyarsu ba. Amma dai dole dole su kirge sharuɗa da daman gasken da idan an cika su kuma aminta da cewa za a lamunce su, to fa za su duba yiwuwan yin 'yar gala-gala daga jam'iyyar zuwa ta jam'iyya, amma dai ba yanzu ba.
To sai da kuma gefe guda hukumar 'yan sandan tare na jihar tana gaya wa manya-manyan jami'an 'yan sandan Najeriya cewa su dai bi sannu a sannu, maganar samun ƙarin girma dole ne sai an rubuta jarabawa. Suna masu cewa babu gaggawa da garajen ganin an garzaya don ƙarin girma a rundunar 'yan sandan. Da hukumar rundunar 'yan sandan tare na ta ce dukkanin wani ɗan sanda babbar ke son ƙarin girma, to wajibi fa ya zauna ya rubuta jaraba domin tabbatar da ya samu ƙarin girman, ba ruguguwar rungumar mukamin ta bayan gida ko kuma tsallake ainihin matakan da aka tsara ba.
Da Najeriya da yango hukumar kola harkokin 'yan sanda tana gare gare garen gargaɗi wa manyan jami'an 'yan sanda a wannan ƙasa cewa daga yanzu ba babu kewaye wurin samun ƙarin girma, dole dole ne a yi jarabawa kuma a tabbatar da ganin cewa jarabawan nan an zuba ƙwazo da basira a cikin ta ma daman babban jami'in ɗan sanda yana buƙatar ya ƙara gusa daga mukamin da yake. Sai ya yi fata na garin Lamiri, amma dai da kamar wuya, domin dai magana ce ta cewa manyan jami'an 'yan sandan Najeriyawan ana harka dawa ga sani 'yan bora da 'yan mowa, ana maganan shinawa, ana kuma maganan kaya. Babu wacce ba yin jiran Najeriya sai dai a sake sabon lala a yi mai yiwuwa. Domin da kan sa a ƙara barin riɓaɓin jami'ai su gusa gaba, ƙarshe su ci gaba da aikin su na jan na ƙwayam da lalata tsarin Najeriyawa da ma tabbatar da tsaronta. Amma ko ba menene ɗan Najeriya ya je da za a bi ka'idan, to da zai taimaki Najeriyawa ne, kuma su dole su yi murna tunda sun san cewa a kaɗa a raya dai a dama wannan jami'an sandan su suke kare lafiya da dukiyoyinsu.
Daga dagar dargar da gargazar juna da aka samu a jihar Rivers kuwa bayan kawo ƙarshen tatabar da ta ɓarke da ta yi sanadin salwantar kujerar gwamna Simi Fubara na watanni 6 da aka jingine shi gefe guda. A ƙarshe da alamu na kyau na cewa an riga an samu ɗinke dukkanin ɓarakar ɗaga karan farko tsohon gwamna kuma ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike na jinjinar gaya wa duniya cewa Fubara da yanzu an riga an samu duk abin da ake nema a gurin shi wajen tabbatar da ya tunkuɗa jihar zuwa tudun mun tsira. Nyesom Wike da ya saba caccakar Fubara har aka samu ruwa ya tsamin da aka dakatar da Fubaran, shine kuma aka ga yana kare gwamna Simi Fubara akan gaza ganin shi a ranar Alhamis a jihar ta Rivers. Dan Nyesom Wike ya ce ai babu wata doka a Najeriya da ya ce wai dole ne don gwamna ya dawo sai ya dafe madafin iko cikin sa'o'i 24 da aka fara yadawa. Dan Nyesom Wike ya ce ai Rivers ta ribaci riba kan wannan rikici domin yanzu an dunkule guri guda. Game da yawo da yamin da aka dinga yadawa cewa an rasa inda Fubaran yake a ranar Alhamis ma, sai dan Nyesom Wike ya ce ai shi ya riga ya yi waya da Fubara kuma sun tattauna, da ya ce wannan da yana ƙara nuna alama ne cewa an dunkule guri guda. Har ma an jin Nyesom Wike da aka ce ruwa ya yi tsami tsakaninsu da gwamnan da ya gaje shi Simi Fubara ne saboda maganar kwamishinoni, na gaya duniya cewa shi ba zai mika wani kokon bara na ganin cewa gwamna Simi Fubara ya naɗa wasu aminan shi a matsayin kwamishinoni a jihar. Da aka je masar dokokin jihar Rivers na cewa ya kamata gwamna Fubara ya aike da sunan sabbin kwamishinoni a jihar ba. Nyesom Wike ya ce ai Fubara na da cikakken yanci na aika mutanen da yake so, kuma ko da masa suka ce aika da sunayen ba wani yana nufi cewa wani Nyesom Wike na da wani raɗi na ganin ya saka sunan wani wanda yake so a makalkala mukami ne ba. Yana mai cewa ba zan yi kutse ko in yi shigege da hanci akan wannan mulki ba, zan ƙyale Fubara ne shi ma ya miƙe kafa domin tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa. Tuni dai gwamna Siminalayi Fubaran da aka dinga dogon dako na masoya a fadar gwamnatin jihar Rivers a birnin Fatakwal a ranar Alhamis, amma aka ci zaman aka tashi ba tare da an gan shi ba, ya bayyana a wannan rana ta Juma'a da misalin ƙarfe 12:30 da jirgin shi ya sauka a Fatakwal, Inda ya samu tarbar magoya bayan da suka tabbata mai da ana tare. Wannan rikita-rikita dai ta maganar tuge gwamna Simi Fubaran da aka jingine shi gefe guda aka ba da gwamnatin a hannun gwamnatin riko na watanni 6 ta jawo cece kuce da caccakar fada shugaban kasa, inda aka hangi jam'iyyar ADC na sukuwar sukar fada shugaban kasa da Bola Ahmed Tinubu da ta ce yayi karfa karfa kuma ya sa tsari irin na soja ba tare da duba demokradiyya da kuma kundin tsarin mulkin Najeriya wajen tuge gwamnan da al'umma suka zaɓa ba. Yayin da a gefe guda kuma wasu ke cewa ai dama ƙarya ce ta ƙare ma aka bari Simi Fubaran ya koma, amma da fada shugaban ƙasar ba za ta bari ya koma ba, kawai ta tuge shi kenan. Sai dai wannan kuma ya sa tsohon gwamnan da shi Simi Fubara ya gada kuma ministan Abuja Nyesom Wike ya bule na tabbatar da duniya cewa ai neman zaman lafiya ne ya sa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta kawo ƙarshen gwamnatin riko a jihar Rivers. Dan yasa muke ce da a ce muna so a ci gaba da wannan gwamnatin riko, a ci gaba da jefar da gwamna Simi Fubara a gefe, da ba wani mahaluki da ya sai hana gwamnati ta san yadda za a ƙara tsawon wannan wa'adi tun da dama damuwa ake ciki. Dan Yesu mai ce kawo ƙarshen gwamnatin rikon ƙwarya a jihar Rivers raɗi ne da ra'ayi na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ke son tabbatar da demokaradiyya a wannan ƙasa. Ita ma dai fadar shugaban ƙasa ta ɓara game da irin caccakar da jam'iyyar haɗaka ta ADC ta mata ranar Alhamis na cewa ai an nuna ƙarfa-ƙarfa, kuma gashi nan da gangan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya fice daga Najeriya ya dawo ba shiri kawai saboda ƙarfa-ƙarfar da ya sanya a Rivers kuma lokaci ya ƙare. Da ADC ta ce an yi amfani da ƙarfi kamar ana mulkin soja wajen cire gwamna da mataimakin shi da waɗanda aka zaɓa kuma aka saka naɗaɗɗun da jam'iyyar ADC ta ce wannan ba demokradiyya ce ba. Wanda wuf kuma a wannan rana ta Juma'a sai ga fadar shugaban ƙasar ta bulla ta rage wa duniya cewa ai jam'iyyar haɗaka ta ADC ta riga ta makara ta makaru, domin wannan magana da ake ta cire gwamna ai an yi ta ne bisa irin hadarin harigidan da aka hanga a jihar da kuma hatsaniyar da ka iya tada wutar rikita-rikitan, da wannan kuma wani tsari ne da yana kunshe cikin sashi na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya da ya baiwa shugaban ƙasa damar tuge dukkan wani gwamna da ba da riko don tabbatar da an tunkuɗe damuwa. Da a cewar mai baiwa shugaban ƙasa shara harkokin kafa labaru da sadarwa Sunday Dare, dole ne dai a gaya wa 'yan Najeriya cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai taka wata doka ba, kawai ADC na bankaura ne da bata iya duba kundin tsarin mulkin Najeriya ta duba wannan batu ba, kuma bata taɓa magana ba. Sai yanzu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tunkuɗe dukkanin damuwa ta hanyar dawo da gwamna Simi Fubara bayan tabbatar da an samu zaman lafiyan. Da wannan kuma a cewar Sunday Dare shine tsarin gwamnatin Tinubu.
To sai dai can daga ci gaba da barbaje bajen bayanan baje alkalin man da suke kai kawo rautan da ke na cewa in ya san muke na jam'iyyar PDP da ke zaman ministan wurin tare Abuja a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya bulla. Yana tabbatar cewa duk a daina kewaye-kewaye, ni faɗan aika ne na shugaba Tinubu. Ma'aikaci ne da ke aiki ƙarƙashin shi kuma muna fafutuka wurin saisaita Najeriya. A daka a sani fa ina yi wa shugaba Tinubu biyayya gayan gaske domin tabbatar da ganin cewa an canza tsari da ta da komaɗan Najeriya. In ya san mutan dai ya ce babu wanda zai sanya wa baki a tafiye da gwamnatin jihar Rivers Zazzaka. A dakata wurin matsame shi daga cewa zai iya cambala baki a harkokin tafiyar da gwamnati. Da ya juya kan maganan yadda ya zamo jagora a siyasar wannan ƙasa kuwa, in ya samu ya ce na zamo jagora ne kuma jigo a siyasar wannan ƙasa 2023 bayan da na hana Wazirin Adamawa da himar kafa ungulu daga lashiyar shugabancin Najeriya. A cewar ya samu ke dai ba fa Aminu Waziri Tambuwal ne za a ce mishi wani zaki saboda abin da ya a gangamin jam'iyyar PDP a 2022 ba. Ila iyaka idan na maganan zaki kuma jagora a siyasar wannan ƙasa 2023. To dole dole a sawo suna da domin ni ne na ja tawaga na hana Wazirin Adamawa lashe shugabancin Najeriya da dama ruwan da ƙarshen ƙarshe dai bai kai bantashi na abin da yake muradi na shugabancin wannan ƙasa ba. A cewa in ya samu ke dai abin takaici ne yadda Wazirin Adamawa yake yar gala-gala domin da shekaru 8 yana mataimakin shugaban ƙasa a PDP. Amma ya koma AC, daga ne dawo PDP, ya tafi APC, ya dawo PDP. Ya bar PDP zuwa ADC. Ya zaka da cewa ya samu dai ya kamata ya gane cewa magana fa na fafutukan buɗan mulkin ƙasa ba wai gararan ba a jam'iyyu yake ba da shi ba.
Daga duniyar dire daren dinkarar zaɓen shekarar 2027 da ake ta faman shirye-shirye a bangarori daban-daban a Najeriya kuwa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma tsohon takarar shugaban ƙasar jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, Alhaji Atiku Abubakar ne ya bara yana ɓamɓare ɓamɓarin ɓoye-ɓoye game da gadin da aka yayi a cikin makon nan da tsaffin shugabannin tsohuwar jam'iyyar CPC daga jihohin Najeriya a babban birnin tarayya Abuja. Da Atiku Abubakar ya ce tattauna ce ta ƙara tattara ƙarfi guri guda. Yana mai cewa tsaffin jigajigan tsohuwar jam'iyyar CPC da ta narke zuwa APC sun je sun gana da shi, kuma an tattauna maganar Najeriya da irin halin haula'in da ake ciki. Da Atiku Abubakar ya ce ai dukkanin tsaffin shugabannin tsohuwar jam'iyyar CPC da ta narke zuwa jam'iyyar APC sun koka kai da aka naɗe su aka jingine gefe guda a APC a mulkin Tinubu, kuma sun riga sun shirya tsab wajen baiwa Alhaji Atiku Abubakar dukkanin goyon bayan da yake nema domin ganin an dinkari gwamnatin Tinubu a Najeriya. Da Atiku Abubakar ya ce akwai haske matuƙa gani da 'ya'yan jam'iyyar CPC mai alƙalami waɗanda sun riga sun narke, amma yanzu sun ɓamɓaro jikin, sun tabbatar da Alhaji Atiku Abubakar da inda ya tuka ya duka nan za su bi. 'Ya'yan jam'iyyar CPC a cewar Alhaji Atiku Abubakar sun tattauna abubuwa da dama, sun kuma nuna Alhaji Atiku Abubakar tun da dai sun gano manufar shi ta ceto Najeriya, to ana tare ba gudu ba ja da baya, kuma za su tabbatar mai da duk inda ya yi su ma suna nan tare da shi. Wannan bikin baje bayani na Alhaji Atiku Abubakar ɗin kuma na zuwa ne a lokacin da aka hangi shugaban jam'iyyar APC a Najeriya na tabbatar da dukkanin 'yan haɗaka da wasu jam'iyyu na adawa a Najeriya cewa babu wani taron dangin da zai dungure Tinubu a zaɓen shekaru da 27. Har ma shugaban jam'iyyar ta APC, Farfesa Nentawe Yilwatda, na tabbatar da 'yan Najeriya cewa abin da ya kamata a duba shine Tinubu ya riga ya turumbatsa ya shiga ko ina ya samu karbuwa. Saboda haka maganar wata jam'iyyar haɗaka ko taron dangin dungure Tinubu ba zai yi tasiri a Najeriya ba. Shugaban jam'iyyar APC ne tare Najeriya ya ce abin da ake gani a zahiri yanzu shine gwamnatin Tinubu ta tunkuɗe damuwa a ɓangaren yunwa da talauci da rage farashin kayan abinci, ga kuma samar da ayyukan yi da sauran matsalolin da aka riga aka sassaƙe. Da shugaban jam'iyyar APC ya ce 'yan Najeriya sun riga sun gano shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana nufin ƙasar nan da sauye-sauye, kuma sauye-sauyen sun fara bayyana. A saboda haka shikenan shi zai lashe zaɓe ba wani tantama ko tababan. Da shugaban jam'iyyar APC ya ce yanzu dai Tinubu kawai ake yayi. Sai dai kuma wani abu mai kama da karaya a tsaye daga magoya bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ministan babban birnin tare Abuja Nyesom Wike Akanga yana gaya tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan cewa ya janye jiki, kada ya da kawai a ingiza shi akan maganar taka takara don dinkarar Tinubu. Nyesom Wike da an san tsohon yaron tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ne, wanda ya mai minista a lokacin shi, kuma har Jonathan ɗin ya ƙoƙarin ganin ya maishe shi gwamna jihar Rivers. Ya ce akwai barazana matuƙa a ce an jingina Jonathan da taka takarar shugaban ƙasa. Har ma Nyesom Wike na gaya wa Jonathan cewa ya janye jiki, domin ai mutanen da suka riga suka kai shi har ƙasa zaɓen shekaru 15 su ne kuma yanzu suke zagawa suna ziga shi ya taka takarar. Dan Nyesom Wike ce wannan ƙoƙari ne kawai na kunna wutar rikita-rikita a Najeriya. Da wasu ke ganin Nyesom Wike na wannan ne saboda za a saka shi a ƙalubale idan aka ce Jonathan ya fito takara kuma a jam'iyyar ta PDP, domin tsohon mai gidan shi ne shi ya gina shi a siyasa. Ga kuma Tinubun da ya makalkalewa yana cewa ba wani wanda zai tunkare shi ba tare da ya doke shi ba. Da ake ganin Nyesom Wike na wannan ne dan yayi ƙoƙarin ganin yayi kariya ne sarkofa, don idan Jonathan ne ya fito takara a jam'iyyar PDP to an damawa Nyesom Wike lissafi, domin kuma komai na iya faruwa.
To sai dai asalin da masana tattalin arziki ke ci gaba da su kan lamirin bashin da suke cewa ana ci gaba da tattagowa al'ummar Najeriya, rahoton da ke da cewa cikin shekaru 2 gwamnatin shugaba Tinubu ta ciwo bashi na dala miliyan 10,000 cikin shekaru 2 da suka gabata. Ofishin kula da bashin na gwamnati tarayya ne da ya tabbatar da alƙaluman. Da cewa ofishin dai wannan basuka an ciwo su ne bisa tsari kuma da ka'idoji na cika su, wanda gwamnati tarayyar Najeriya ta cika waɗannan ka'idoji. Haka zalika akwai wa'adi na biyan waɗannan basuka, kuma dukkan su gwamnati tarayya ta yi tsayuwa nan mai daka da natsuwa wurin tabbatar da ganin cewa akwai dama na iya cika waɗannan sharuɗa. Ba wai basuka ne da aka jajibo su da za su murɗe wuya al'ummar Najeriya aka siddan ba. A game da rahoto kan 'yan matan Chibok da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, rahoton ne ke da cewa shekaru 10 kenan wasu daga cikin matan Chibok ɗin mutum 91 ba a gansu ba shekaru 10 kenan bayan wancan garkuwa da aka kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke fafutukan ganin an daina danne haƙƙi na mata ya fitar da wannan rahoto, da a cewar shi har yanzu fa akwai kaɗuwa na irin hali da yanayi da 'yan matan Chibok ɗin suka samu kansu a cikin shekaru 10 da suka wuce. Da cewar rahoton dai Har yanzu ana fafutuka na tabbatar da gancewa an samu 'yan mata na Chibok mutum 91. To amma dai kwamitin yana ci gaba da ayyuka a jihohin Adamawa, Borno, Enugu da Kaduna domin tabbatar da gancewa an daƙile dukkanin wani yunkuri na tirsasa wa mata. Da ma dai take haƙƙin matan da cewan kwamitin. Fafutuka shi ne tabbatar da gancewa an samu daidaiton da za ci gaba da baiwa mata haƙƙinsu da tausaya musu a cikin lamura na rayuwa daban-daban.
Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matsi madafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan madafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga Juma'a nan ma saura kwanaki 617 ne ga dukkanin masu muzuran matse madafin ikon su yo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na fa za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su kan madafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wujugo su da kan madafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki ra'aikakken rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A honku dai hauro biyawa, hauro biya, hauro biyawa, an yi tsum da tsummamuwar yan tsuma tsanyawa da yanda mankaran tsiya hauro biya sai kai da komiya aiki na bureduwar gungun adawarar RPC da zurwa da bolantina baya kan dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Tarewatawa hauro biya suna jalla kujewa a surwa da bolantina baya sha an sha kulatin ɓangaren gufi da su a mulakawar hauro biya dangirai nasurwa da bolantina baya gedibi ba tafsai daida aka yi warewa gemawa zaga tumbiya a zaɓi zangan dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na ta hauro biyawa a ƙurƙa'unsu. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakken rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasiru Yakubun Birniyar kan shirya shirin na An Ce Ka Ce. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Samun Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.